Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar. Firaministan wato jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya dira wato a ƙasar Rasha, a inda ya kai ziyarar wato aiki nan ƙasar ta Rasha. Har yanzu dai majiyoyi dai ba su tabbatar da cewa ga dalilin da ya sa wato ya kai wannan ziyara zuwa ƙasar Rasha ba. Kamar yadda dai muka sani a baya, sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun buƙaci wato taimakon Rasha. Akwai fargabar wato yanayin da aka tsinci kai a jamhuriyar Nijar a wancan lokacin, wato a lokacin da ƙasar Nijar ta nemi wato taimakon Rasha a ranar 20 ko kuma 31 ga watan Yulin shekarar 2023. Wato jamhuriyar Nijar da kuma yadda ɗumamar yanayi ya faru a jamhuriyar Nijar kan yadda wato sojoji suka yi juyin mulki kuma suka nemi taimakon ƙasar Rasha a daidai lokacin da ECOWAS ta wato ƙaƙaba mata takunkuman karya tattalin arziki. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta yamma wato ECOWAS dai, wacce ke goyon bayan ƙasashen yamma da Majalisar Ɗinkin Duniya, ta bawa wato sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar wato wa'adin mako ɗaya kan su dawo da hamɓararren wato shugaban ƙasar Bazoum Muhammad kan kujerarsa ko kuma su fuskanci wato hukunci na wannan ƙungiyar. ECOWAS ta kuma buƙaci manyan hafsoshin tsaron ƙasashenta da su fara wata tattaunawa da nufin tsara hanyoyin da za su fara aiwatar da aikin sojojin na dawo da wato hamɓararriyar gwamnati a wancan lokacin. Babban mai wato tsaron fadar shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahmanu Tchiani, wanda aka fi sani da Umar Tchiani ne dai ya ayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasar a wancan lokacin, yayin da har yanzu suke ci gaba da wato tsare da shugaba Muhammadu Bazoum a wato fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar. Ko a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai sai da ƙungiyar ƙasashen Afirka wato AU ta ba wa sojojin na Nijar wato kwanaki 15 su koma wato barikokinsu, sannan su dawo da gwamnatin farar hula. Sai dai wato sojojin a cikin wata sanarwa da suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar a ranar Lahadin ta wancan lokacin sun gargaɗi ECOWAS da kada ta kuskura ta tura dakarun nata wato cikin ƙasarsu. Juyin mulkin dai wanda aka yi shi a ranar Laraba da ta gabata na wancan lokacin ya sha suka da Allah wadai daga ƙungiyoyi da ƙasashe da dama a faɗin duniya, ciki har da wato ƙasar da ta yi wa Nijar ɗin mulkin mallaka wato Faransa. Ita kuwa ECOWAS a nata ɓangaren, wacce ta ce har yanzu Bazoum ta sani a matsayin shugaban ƙasa, ta kuma sanar da ɗaukar wasu matakai a kan Nijar da suka haɗa da rufe kan iyakokin ƙasar na ƙasa da na sama da kuma sauran wasu abubuwa da suka haɗa da kuma wasu ƙasashe duk da suka aiwatar da wato wannan takunkuman ga jamhuriyar Nijar. Ta kuma haramta wa jiragen kasuwanci daga Nijar ko zuwa can tare da katse duk wata harkar ciniki tsakanin ƙasashen mambobin nata wato na Nijar ɗin. Matakin da ECOWAS ta ɗauka har yanzu dai shine ake ta turka-turka a kai, a inda ta naɗa wato wakilai daga wato Togo da Benin domin jin wato ba'asi da kuma tuntuɓar mahukuntan jamhuriyar Nijar domin dai a samu a dawo da wato hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Bazoum Muhammad, sannan kuma su ayyana lokacin da za su miƙa wato gwamnati zuwa ga farar hula. A wannan dai satin da ya gabata ne dai shi Prime Minister Ali Lamine Zeine ya wata sanarwa a inda ya buƙaci wato ƙungiyar ta ECOWAS da ta ba su wato ƙarin lokaci, inda ya ayyana nan da wato 25 ga watan Janairun shekarar 2024 za su sake wato a inda hukumomin jamhuriyar Nijar suka ayyana wato 25 ga watan Janairun da muke ciki na wannan shekara wato shekarar 2024 kan ba su lokaci domin zantawa da 'yan ƙasa a wani taron gangami da za su nemi wato ra'ayin 'yan ƙasa kan wannan hukuncin na wato ƙungiyar ECOWAS. Haka kuma ake ta ci gaba da turka-turka da kuma ɗumamar yanayi duk a dai jamhuriyar Nijar tun bayan da gwamnati ta wato karɓe ragamar shugabanci daga hannun shugaban ƙasar wato shugaba Muhammadu Bazoum. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan.